Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa cikin littafin A Jini Na Take Sarauta. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, kuma idan da hali ku mun comment. Na gode.
Duk hayaniyar da suke yi tana jin su, amma gani take ba su isa ta fita ta je ta ga halin da suke ciki ba. Tana ji har ɗaki Fulani ta rako Juwairiya kafin ta fita tare da bayan da suka zo suka shirya ma Juwairiya kayanta. Har dare yayi bata ga alamun Yarima ba a cikin gidan, dama ita ma bata damu ba. Abin da ta nuna ma kanta shine ba za ta kashe kanta akan wani ɗa namiji ba. Duk duniyar nan babu wanda ya cancanci kulawarta sama da kanta. Babu wanda ya cancanci ta wadatar da shi da farin ciki face kanta. Falo ta fita tana murmushi a hankali, tunowa da lokacin da suke tare ita da Zainab su zauna suna ba wa mama labari. Kicin ta je don yunwa take ji, duk yinin yau bata saka wani abu mai nauyi ba a cikin cikinta. Snacks ta ɗauko sai yogurt. Har ta zo za ta koma ɗaki ta lura da cewar ana wani program mai daɗi a Arewa 24. Falo ta koma ta zauna tana kallo tana cin abinci. Ta kusan awa ɗaya tana kallo kafin ta ji ƙarar buɗe ƙofa. Ko bata kalla ba ta san waye, bai wuce Yarima. Ɗaura fuska ta yi tamau kafin ta ci gaba da kallonta. Kicin ɗin ya shiga shi ma ya ɗauko ruwa kafin ya fito ya dawo falon. Kujerar da take nan ya zauna, tana yunƙurin tashi ta ji ya kwantar da kanshi saman kafaɗarta. Kamar ƙaramin yaro haka yake jin shi, damuwar da yake ciki a hankali take weighing ɗin shi down. Daren jiya zai iya cewa baccin minti 30 kaɗai ya samu, don gaba ɗaya hankalin shi a tashe yake. Yanzu kuma ga wannan yarinyar ta dawo ɓangaren shi da zama. A hankali ya saka hannun shi ya zagaye Zina da su. Ajiyar zuciya yake saukewa a hankali kamar yaron da ya yi bacci yana shaƙar kuka. Tausayi ya bata don ta san tabbas damuwar da yake ciki ta fi tata. Ɗago da shi ta yi daga kafaɗarta tana kallon shi, duk yadda ta so hukunta shi akan abin da ya yi da kuma yadda ya yi mata jiya, ji ta yi ba ta iyawa. Ba kamar yanzu da yake kallonta da innocent eyes kamar yaro with slightly pouted lips. "Ka ci abinci?" A hankali ta tambaya, idanunta cikin nashi. Girgiza mata kai yayi, sannan ta tashi ta je ta zubo mishi abinci. Dawowa ta ta saka plate ɗin a tsakaninsu, kallonta yake irin kallon nan na ban yi tunanin zaki mun haka ba. Bata kula shi ba, ta ɗebo abincin ta fara bashi. Bai yi mata musu ba ya karɓa. A hankali ta yi feeding ɗin shi ba tare da kowannensu ya ce ma ɗan uwan shi ƙala ba. So yake ya bata haƙuri amma bai san ta inda zai fara ba, kuma bai san ma me zai ce ba. Kallonta yake a haka da jajayen idanu, alamar ta yi kuka ya sa ya ji duk guiltiness ya dabaibaye shi. Har ta gama ta bashi ruwa bai ce komai ba. Kallonta ya kafin ya kalli cinyoyinta. Ta gane abin da yake so ya yi, a hankali ta ɗaga mishi kai. Kwantawa ya yi saman cinyoyinta, ya kusa minti 5 idanun shi a rufe, sai can kawai ya ji saukar hawaye. Idan yana tare da ita komai nashi seems to be real. Bai iya faking ya nuna abin da ba shi bane ba. Zina tana jin ɗigar hawayen shi akan ƙafafunta amma bata ce komai ba face rage mashi volume ɗin TV da ta yi. A hankali tana shafa kanshi alamar lallashi. Kamar wasa Yarima ya ji barci ya fara ɗaukar shi sama-sama. Ya san he is safe with her kamar yadda yake jin kanshi idan yana tare da Gimbiya. Tana zaune da sunan tana kallo amma gaba ɗaya hankalinta yana wajen Yarima. Bata taɓa tunanin tausayin wani mutum zai huda mata ƙirji ba kamar yadda take jin tausayin Yarima yana yawo dukkan ilahirin jikinta. Da shi da marayan da bai da uwa bai da uba kusan za a ce ɗaya suke. Gara shi marayan yana da saken yayi abubuwa da yake so a duniya. Shi kuma Yarima tamkar wanda yake rayuwa a gidan yari haka yake. Komai nashi ana lura da shi, duk wani takun shi, ga tsana ta ko'ina. Mahaifin ma da shi da babu duk ɗaya suke. Ƙofa ta ji an buɗe kafin ta ga shigowar kuyanga. Tunda take idan ba lokacin da Yarima ya tafi Italy ba, babu kuyangar da take shigowa ɓangaren su sai yau. Har kuyangar ta zo za ta wuce Zina ta juyo ta tsaida ta. Da hanzari ta zo inda take ta tsugunna. "Me ya kawo ki ɓangaren nan? Ko baki san cewar ba a shigowa ɓangaren Yarima ba har da zaki zo ki wuce, baki iya gaisuwa ba ne?" Kamar dama jira take sai ga Juwairiya ta fito da wasu ɗingilallun kayan bacci a jikinta, ko ɗan kwali babu. Kallon Zina ta yi ta ga halin da suke ciki ita da Yarima. Da alama ma bacci yake yi hankalin shi kwance. Tunda take bata taɓa jin zafin kishi irin wannan ba. Ta san tabbas tana jin zafin Zina saboda matar Yarima ce, amma wannan daban ne. "Ni ce na ce a aiko man da kwaɗon zogale, shi yaron ciki na yake so.
Kin san kuwa ɗan sarauta duk abin da yake so don dole a bashi. Wani kallon banza Zina ta bi ta da shi. Mai da idonta ta yi wajen Yarima ta ga bacci yake. Cikin ranta addu'a ta yi Allah ya sa Yarima baccin nashi ya yi tsawo don ba za ta taɓa barin yarinyar nan ta sha lallai ba. Gyara maganar ki 'yan mata, cewa za ki yi shegen da har ranar da za a haife shi ba a da tabbacin waye uban shi. Ke! A fusace ta kalli kuyangar wacce jikinta babu abin da yake yi banda rawa. Tashi ki fice ɓangaren nan, kuma wallahi in sake ganin wata baiwa ta shigo sai na hukunta ku. Ki je ki ce ni Zina Kabir Muhammad, matar Yarima Bilal, na hana kowace baiwa ko kuyanga shigowa ɓangare na. Hargagi Juwairiya ta nemi ta fara, daga zaunen da Zina take ta mata alama akan ta mata shiru. Dakata mun malama, baki ga mijina yana barci ba ne? Ban iya rashin ɗabi'a irin naku na 'yan duniya ba, 'yan iska masu cikin shege. Ki mun shiru ki bar ni na samu ladar aure, kin ji? Ke kuma ban ce ki ɓace min da gani ba? A harzuƙe ta juya wajen kuyangar wadda suka saka tsakiya ita da Juwairiya. Wacce wannan ta ce ta tafi, wannan ta ce ta tsaya, duk sun ruɗa ta. Yana jin hayaniyarsa amma ya yi shiru yana sauraren yadda Zina ke gasa ma Juwairiya magana. Da wuya abu ya bashi dariya, amma wannan kam ya so bashi. Abu ɗaya da yake rage mashi zafin guiltiness ɗin shi shine ya san Zina na da bakin da za ta iya amsar kanta wajen su. Ki tashi ki fita na ce ko, wannan da kike ganin ta ba ta da muƙami a masarautar nan da ya wuce na karuwa. Wallahi idan har na buɗe idona na ganki tsugunne gabana, tabbas babu abin da zai hana na yanke miki hukuncin shekara a gidan yari. Da hargagi Zina ta yi magana wanda ta san ba makawa sai ya tada Yarima daga baccin da yake yi. Juwairiya tana ganin baiwar nan ta miƙe cikin hanzari ta fice daga ɓangaren baki ɗaya. Maganganun da Zina ta faɗa mata yau babu abin da ya kai su ƙunar rai. Ki tabbatar kin ja ma kanki bala'in da ba za ki taɓa iya ɗauka ba. Kuma ki sani wannan faɗan tamkar da Fulani kike yin shi ba da ni ba. In dai har ni karuwa ce, ke kuma a kira ki me? Ni kuma a kira ni matar aure. Bari ma ki gani yarinya. Juyo da fuskar Yarima ta yi saitin fuskar ta kafin a hankali ta haɗa bakin su waje ɗaya. Yarima bai taɓa tunanin abin da za ta yi kenan ba. Shi kanshi ta tsaida shi waje ɗaya tak. Kin ga wannan abin da na yi? To ko a gaban mai martaba zan iya maimaita irin shi sak, sai dai na ji kunya, amma ko a gaban Allah ban da zunubi. Ja ƙazaman ƙafafunki ki bar falo don Allah, ni da mijina muna son keɓewa. Tana ganin yadda Juwairiya ke ƙoƙarin maida hawayenta ciki don dole ta juya ta tafi ɗaki. Suna jin ƙarar rufe ƙofar ta Zina ta sauke numfashi ta ɗauke ido daga kallon da Yarima yake mata. Miƙar da shi ta yi daga kan cinyarta kafin ita ma ta miƙe tsaye. Ki raka ni ɗakina. Abin da ya ce kenan kafin ya riƙo hannunta suka nufi ɗakin shi. Wajen akwatin shi ya nufa, wani box ya fiddo ya miƙa mata. Tsayawa ta yi tana kallon shi. Ki buɗe, naki ne. Ya tuna lokacin da yake shopping kawai ya wuce wajen jewelry store. Ya san babu macen da yake son gani a lokacin, amma yana ganin sarƙar kawai Zina ya hango a jikinta, ba makawa za ta mata kyau. Tana buɗewa ta gani, bata san lokacin da hawayen da take riƙewa suka zubo ba. Sarƙar ta mata kyau, gashi a tsakiya an saka wani pearl yayi beautifying ɗinta. Kuka ta fashe da shi, bata taɓa tunanin riƙe abu mai tsadar haka ba. Duk da sun saka a lefe, ta san wannan ba shi yayi ba, wannan kuma shi ya siya mata da kuɗin shi ya zaɓar mata kuma. Ta yi kyau sosai, amma ka fi ta kyau, ta faɗa tana kuka. A hankali Yarima ya rungume ta yana patting bayanta a hankali a hankali cikin rarrashi. Kukan da yake cin ƙarfinta take ƙoƙarin dannewa. Cry it out kin ji? Yarima Bilal is so sorry for hurting his wife. Tana jin haka bata ƙara danne hawayenta ba. Kuka kawai take while yana rirriga su a hankali. Ta kusa minti 5 a haka kafin ta daina kukan ta ɗago tana kallon shi da ɗan ƙaramin murmushi. Wani lokaci idan ya mata abu sai ta ji duk duniya babu wanda ya kai shi. Wani lokacin kuma ta ji ta tsane shi. How can you be nice and mean at the same time? Ta dariya yayi kafin ya ja ta har bakin mirror ɗin shi. Karɓar box ɗin yayi ya saka mata sarƙar. Ta mirror ɗin ta kalle shi ta yi murmushi da jajayen idanuwanta. Matata ta fi ta kowa kyau, masha Allah. Saitin kunnenta ya je ya raɗa mata. Thanks for teaching that girl a lesson. Bata san lokacin da ta fashe da dariya ba ta juyo ta rungume shi. Shi ma hugging ɗinta back yayi yana smiling. Zai iya cewa aura mishi Zina da mai martaba yayi shine kaɗai abin a zo a gani da ya taɓa mashi a rayuwa, wanda yake jin eh tabbas yana da mahaifi.
And he will forever be indebted to him for that. Sai da Juwairiya ta gama zayyane ma Fulani komai, duk abin da ya faru tas, kafin Fulani ta saki wani ƙayataccen murmushi. Abin da ta ce maki kenan dai ko? To ni da su ne. Tabbas sai na saka musu baƙin ciki cikin rayuwarsu wadda ba zai taɓa misaltuwa ba. Takamarta ai matar shi ce ita ko? Za ta yi bayani in dai da ni ta ja wallahi. Me zaki musu, Fulani? Juwairiya ta tambaya tana ƙure ta da ido. Wannan ba ɓangaren ki ba ne yarinya. Ke dai ki zuba ido ki kallo, za ki sha mamaki ke kanki. Amma yanzu zo ki ji abin da za ki riƙa yi. Ba boka ba malam, amma sai na tabbatar kin saka ta kuka ke ma a gabanki, kuma za ta yi kukan ba tare da ta sani ba. Daga haka Fulani ta fara kimtsa ma Juwairiya duk abubuwan da take son ta yi. A da Fulani yaƙin da take yi da Yarima kaɗai take yin shi, amma yanzu har da Zina. Dan ta san tabbas in dai har Zina tana tare da Yarima, to ba za ta taɓa cimma burinta akan shi ba. Dole ta fara yaƙar Yarima kafin ta koma kan Dole ta fara yaƙar Zina kafin ta koma kan Yarima. Tunda Juwairiya ta koma ɓangaren Yarima, tana ganin Zina a falo tana kallo, amma ko sannu. Dama abin da yake faruwa kenan. A haka zaman su ya kasance har wajen wata 2. Cikin Juwairiya ya fara fitowa yanzu. Abin da Zina ta lura da shi shine Juwairiya ba ta tashi saka kayan iskanci sai ta lura Yarima yana gida. Idan ta tashi kuwa ta dinga riƙe baya kenan tana abubuwan masu ciki, ita ala dole mai ciki. Gashi shi ma Yarima ba wani gane kanshi take ba. Yau ya mata magana idan ya ga dama kuma sai ya ɗauki sati 2 ko kallon inda take baya yi. Tun abubuwan shi suna damun ta har ya zamana da shi da babu duk ɗaya a rayuwarta. Ganin Juwairiya kullum idan suna kallo sai ta zo ta zauna tana 'yan abubuwa, wani lokacin har kuka take wai cikin tana ciwo. Wani lokacin Yarima ko kallon inda take baya yi, amma zuciya ba ƙashi ne da ita ba. Wata ran har ɗaukar ta yake kai ta asibiti, ko kuma ya kira mata likita, ko kuma idan wani abin ta ce tana so zai fita ya siyo mata. Da Zina ta ga abin nasu na neman wuce gona da iri, sai ta daina fitowa falon gaba ɗaya. Da dare ya yi ta je ta ci abinci, sai ta koma ɗaki ta zauna. Idan ta yi karatun ta gaji sai ta kira Zainab a waya su sha firarsu. Dama ya mata subscription a waya, sai kawai ta shiga YouTube tana kallo. Tunda ta daina fitowa falo kallo da daddare, ta kusa sati 2 yanzu bata saka Yarima kan idanunta ba. Dama bai cika zama gida da rana ba. Yau haka nan 'yan masifan ta ji tana ji. So take ita Juwairiya ma ta ja ta don ta lakaɗa mata bugun banza. Babu yanda za a yi taƙamar tana da cikin shege ta riƙa juya mata akalar gida. Tun kusan awa 2 kenan ta ji sautin Juwairiya tana ma Yarima magana a falo. Kamar yadda aka saba baya kula ta, kuma ya yi magana ba wai sauti yake fitowa ba. Toilet ta shiga ta wanke fuskar ta kafin ta fito daga ɗakin ta. Yarima bai lura da ita ba, amma Juwairiya ta ganta. Hakan yasa ta tashi daga inda take kamar za ta je kicin. Kawai ta faɗi ƙasa ta fashe da kuka. Wayyo Allah ya Bilal, ciki na! Ihu take yi cancan ƙarfinta. Ita kuwa Zina tsayawa ta yi ta ga ikon Allah. A hanzarce Yarima ya taso ya nufo wajenta. Tallabo ta yi da niyyar ya miƙar da ita, amma ta ƙanƙame shi tana kuka kamar ranta zai fita. Yarima, na buge cikina ta gefe kuma ƙafata ta murguɗe. Tashi ki tafi ki zauna sai na duba ƙafar. Cikin ki kuma zan kira miki likita. A hankali yake maganar kafin ya taimaka mata ta zauna kan kujerar. Sai kuka take tana ƙara shige mashi. Shi kuwa tausayi ta bashi ganin yadda take rayuwar. A ina yake miki ciwo? Naga ƙafar. A hankali ta miƙo mishi ƙafar yana dubawa. Duk inda ya latsa sai ta yi kuka. Ɗakin shi ya shiga ya ɗauko rob ya miƙa mata, amma katafar Juwairiya ta nuna ita ba ta ma iya shafawa. Dan dole Yarima ya shafa mata maganin. Zina na tsaye ko taku 10 ba ta yi ba dama daga ɗakinta. Hakan ya sa ko kaɗan Yarima bai san da tsayuwarta wajen ba. Sai da ya gama shafa mata kafin ta kalle shi, idanunta sun yi raurau da hawaye. Har cikin ranta take son Yarima. Za ta iya ba da dukkan abin da take da shi a rayuwarta don kawai ta mallaki Yarima. Kuma za ta iya yin komai don ya zama mijinta. Ita dai Allah ya jarabce ta da son shi. Ganin kallon ya mishi yawa ya sa ya tambaye ta, ya da kallon, ko cikin ne ke miki ciwo? Girgiza kai ta yi sai ga hawaye saman kuncinta. Wannan hawayen na gaske ne Juwairiya take yi, ba na ƙarya ba. Ina son ka ya Bilal, don Allah ka so ni. Kuka take har cikin ranta, ita wallahi idan zai so ta a ce bai da sarauta, bai da kuɗi kuma bai da komai, ta gode, za ta iya zama da shi a haka. Tambayar ki na yi, cikin ya daina miki ciwo ko har yanzu yana yi? Fuskar shi a ɗaure ta mauye magana.
Eh, don Allah ka danna mun kaɗan, maybe zai daina. Rigarta ta ɗan ɗaga cikinta ya bayyana. Ganin tana kuka ya sa Yarima ya fara danna mata cikin a hankali. Wani irin tsaki Zina ta ja, ita kanta bata san lokacin da ta ja tsakin ba, sai lokacin ya san tana wajen. Kallon bayanta ya yi har ta shige ɗaki kafin ya kalli Juwairiya. Ki je ki kwanta, idan bai daina ba zan kira miki doctor gobe. Sai da safe. Ko kallon inda take bai yi ba ya wuce ɗakin Zina kai tsaye. Zaune ya ganta kan gado tana kuka, duk yadda ta so ta hana kanta kuka kasawa ta yi. A hankali ya ƙarasa inda take ya durƙusa ƙasa yana kallon yadda take ta ƙoƙarin hana hawayenta sauka. Me kike so? Abin da ya tambaye ta kenan, rabon da ya ganta sati 2 kenan. Ya san baya kyautawa abin da yake mata, amma kuma bai san yadda zai hana kanshi ba ko yadda zai tsaida kanshi ba. Girgiza kai ta yi alamar babu komai. Hannayenta ya kama ya riƙe yana kallon cikin idanuwanta. Daga gani yaƙi take da idanunta akan su daina zubar da hawaye, amma ta kasa. Juwairiya ce ko? Ya tambaya. Kamar ƙaramar yarinya haka ta ɗaga mishi kai, wasu hawayen suna zubowa saman kuncinta. Hannayen shi da ke cikin nata ta kalla sai ga hawaye. Babu wanda yake sa ta kuka kamar yadda Yarima yake sa ta kuka. Abin haushi kuma babu wanda take so kamar shi yanzu. Yanzu ya kike so na yi, Bulbul? Mai martaba ya ce ta zauna nan ɓangaren, ba zan iya korar ta ba. Hawayenta ta goge tana kallon shi ta turo baki gaba. Ni ma ai ban ce ka kore ta ba, kawai dai. Har yanzu yana durƙushe gabanta, ita ganin abin take yi wani bambara ƙwai. To me kike so a yi? Me zan miki ki yafe mun? Ina yawan sa ki kuka ko? Ki yi haƙuri kin ji, Bulbul. I'm working on how to stop hurting you. Fashewa ta yi da kuka kamar wanda ya faska mata mari. To ni ma ka mun cikin mana in dai baka iya kula da kowa sai masu ciki. Maimakon ya bata amsa sai ya fashe da dariya. Tsayawa ta yi tana kallon shi yanda ya dukar da kai saman cinyoyinta yana dariya. Yanda ta yi maganan shi ne ya ba shi dariya. Dariya ma kake mun ko? To tashi ka tafi wajen ta, bacci zan yi. Ɗagowa yayi yana danna dariyar shi. Zina bata taɓa burge shi ba irin yau. Ya za a yi na je wajen ta ga matata? Ni wajen ki zan zauna, bakin ce na miki. Kafin ya ƙarasa ta fashe da ihu tana rufe idanuwanta. Hannayenta ya riƙe gam ya fashe da dariya. Kamar shiru, ni ban san ma lokacin da na ci haka ba, na fasa to bana so. Buɗe idon ki mana, ba mijinki ba ne? Bulbul, ki haƙuri kin ji, dan Allah ki yafe mu, na ci amanar ki ko ni kaina ban san ya akai. Hannu ta sa ta rufe mishi baki, ta san haƙurin da yake bata dan ya ma Juwairiya ciki ne. Na yafe maka tun kafin ka tambaye ni ma, na yafe maka. Yanzu ka je ka kwanta, bacci zan yi. A hankali ta fara miƙewa kafin ya maido ta ya zauna, shi ma ya zauna gefenta. Ɗora kanta ta yi saman kafaɗar shi tana sauke ajiyar zuciya, hannunta cikin nashi. Ba kya so na kwana a nan? Ɗagowa ta yi tana kallon shi kafin ta turo baki gaba. Ai mai ciki za ka je ka kula da ita. Ɗagowa ta yi daga kafaɗar shi. Ina ganin ka haka haka nan shine hada wani danna mata ciki. Na rantse da Allah Yarima ka kiyaye ranar da zan maka rashin mutunci. Wallahi ba za ka gane ni ba. Bari ganin kana wani ce min Bulbul kai tunanin za ka iya yaudara ta. Haɗa bakin sa yayi waje ɗaya, nan take ya tsaida ta. Idanu ta zaro tana kallon shi ido cikin ido. Sai da ya raba bakin su kafin ya kalle ta yana murmushi. Bulbul ho masifa, ni dai na ba da haƙuri ai, na ƙara ba da wani ne. Janyo ta yayi jikin shi kafin ta zille tana dariya. Ƙara riƙo ta yayi yana dariyar shi ma. Kin taɓa zuwa Lagos? Ya tambaya. A hankali ta girgiza kai tana murmushi. A'a, amma an ce garin na da kyau ko? Ta tambaya innocently. Kumatunta ya kama ya riƙe yana murmushi. Can zan kai ki, kina so? Da hanzari ta ɗaga kanta tana murmushi. Eh, ina so, amma sai ka min alƙawarin idan mun je ba za ka riƙa share ni ba. Na ji cikin fashi ma kina so. Yan iska. Ɗan ihu ta yi tana dariya kafin ta rungume shi. Ni dai Yarima ka daina magana na faɗa maka ban san na faɗa ba. Dariya ya ƙara rungume ta. Kina so dai kenan. Yaran yanzu ba kunya. Dariya kawai ta yi tana kwantar da kanta saman ƙirjin shi.
A nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Ku biyo ni babi na gaba don jin yadda za ta kasance. A kullum kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kuma inda hali a mun comment. Na gode.